Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A yau muna ranar Juma'a, 24 ga watan 7, shekara ta 2026. Jamhuriyar Musulunci taragon nasarar ta sai ci gaba da tafiya yake a daidai lokacin da karnuka suke ci gaba da haushi. Haushin karnuka bai hana ayarin Allah ci gaba da tafiya ba. Sun yi mummunan tanadi, sun yi mummunan shiri, sun yi makirci, makirci babba, makircin da ya isa idan aka ɗora ma kuramen duwatsu shi ya tarwatse. Amma dukkan makircin su a hannun Allah yake, kuma Allah zai tattara duk abin da suka aikata na sharri ya sheƙe shi a cikin sarari ya zama haba'an mansura. Yaƙin nan, kamar yadda muka sha ambata, marhaloli uku yake da. A kowace gaba daga cikin shi hannaye uku ne suke juya shi. Akwai hannun haramtacciyar ƙasar Isra'ila mai son ganin ta kawwana babbar ƙasa a tsakiyar ƙasashen Musulunci da suna Al-Isra'ila Al-Kubra. Akwai hannu na biyu, ƙasashen Larabawa waɗanda suka haɗe kai tare da Amurka babbar shaitan, suke son yankin ya zamo duk abin da zai faru cikin shi to ta ƙarƙashin saiɗarar su ne, a ƙarƙashin wakilcin Amurka. Wani lokaci waɗannan suna haɗuwa su biyu, wato da Isra'ila da Larabawa da ke tare da Amurka. Wani lokacin kuma interest ɗinsu yana bambanta, sai ya zama an samu saɓani na aiki, amma ba saɓani na zahiri ba, wajen tunkara abin da suke kira babban haɗari. Babba daga cikin ƙasashen Larabawa ɗin akwai Saudi Arabia, wadda ke mafarki take ƙoƙarin ganin ta zama ita ce regional power. Tana ƙoƙarin ta kawwana wata gamayya mai kama da NATO da suka kira da suna wai NATOn Sunna, domin su haɗe da NATO ta yamma su ci gaba da mulka al'ummar wannan yankin. Sai kuma tinƙahon duniya. Su tinƙahon duniya, hannayensu a ciki su ne hannayen da suka fi ƙarfi kuma suka fi ɓuya. Su kuma babban burinsu shine haddasa yamutsi da rikici a gabaki ɗayan duniya domin sake sauyawa da shata makomar inda alƙiblar duniya ta nufa. Sun sha yin haka a cikin shekaru 500 a lokuta daban-daban. Wani abun da ya kamata kowa sani, shi wannan tinkahon da ake kira wato global hegemony ba mutane ba ne, nizami ne wanda mutane ke gudanar da shi. Injin ne wanda yake markaɗen al'umma, wanda yake da operators masu operating ɗin shi. Shi yasa ya yi shekaru har yanzu yana ci gaba da tafiya. To idan muka lura da kyau, za mu ga sauya shugabannin ƙasashe baya kwantar da wuta da rikici da wannan tinkahon ya kunna a kowane lokaci. Yanzu misali Amurka, da Democrats su yi mulki, da Republicans su yi mulki, duk uwarsu ɗaya dangane da makomar duniya ta technoglobalism ko kuma technofascism, wadda rassa ne a cikin rassan da shi wancan tinkahon yake gudanarwa, kamar yadda Zionism yake shi. Za mu lura da kyau, duk inda suka kunna rikici to baya mutuwa saboda canza shi. Yanzu misali rikicin Ukraine, yau ana shekara 5 an yi gwamnatoci amma ba abin da ya faru. Rikicin Syria an shekara 14 yanzu, ba abin da ya sauya. Rikicin Gaza, kowane shugaba ya zo zaka tarar da rikicin yana nan, babu abin da ya sauya. To haka yaƙin nan na Iran, da mahaukacin kare ya zauna saman kujerar shi, da mahaukacin kare kar ya zauna saman kujerar shi, da Netanyahu ya zauna saman kujerar shi, da kar ya zauna saman kujerar shi, shi wannan tinkahon ya ga damar amfani da Iran, Jamhuriyar Musulunci Iran, a matsayin wata nukɗa, wato wani ɓarayin da yake so ta nan ne zai yamutsa yankin yammacin Asiya, musamman da yake Jamhuriyar Musulunci ta Iran geographical location, wato muhallin da take, mai muhimmanci ne. Sai kuma gaya ideologies, nazariyoyinta su ne nazariyoyin da kadai a duk duniya suke kalubalanta wannan ƙarfin da yake ɓoye a cikin ƙasashen yamma na tinkawon duniya, wanda muke ganin tasirin shi A cikin talauta ƙasashe da yunwata su da tada rikice-rikice. Haka rikice-rikicen da ke faruwa Sahel, tun daga Sudan a gangaro Mali, a zo Chadi, a zo Nigeria da Niger, a je Benin, Mali, har a dire da Senegal da Gambia. Za ku tarar da duk inda suka tada rikici, suka kunna wutar rikici, to ba su kashe ta. To idan muka yi la'akari da waɗannan hannayen a cikin rikicin da ke faruwa a Iran, za mu iya cewa wannan faɗan, to magana tsayawar shi a shekara, a wata ɗaya ko wata 2 ko shekara ɗaya ko shekara 2 zai yi wahala, saboda sun ɗibi shekara 3, daga nan zuwa shekara 3. Dama tun daga 2020 suka fara na COVID-19, amma sun ɗibi musamman daga 2027 zuwa 2030 na ganin cewa sun rusa komai wanda aka sani na tafiyar da nizamin duniya domin shata wani abu. Suna son bayan 2030 bil adama da zai rayu a cikin wannan duniyar zai bambanta da bil adaman da yake kafin 2030 kwata-kwata, ta gefen tunani, ta gefen ɗabi'a, ta gefen lafiya, ta gefen aiki, ta gefen abinci, ta gefen komai, al'adu, komai suke son su sauyi gaba ɗaya. Shi yasa suka kira shi da suna Great Reset. To yadda suke wannan tinkahon, suke wannan hankoron, haka su ma rauna na ƙarƙashin tafiyar nizamin musulunci na Iran da waɗanda ke dafa musu suke son su ma su hana duk wannan sauyin, sannan su ƙaddamar ma al'ummar duniya wani sabon tsari wanda shi ma daga nan zuwa shekara 3 zai canja tunanin duniya game da addini, zai canza tunanin duniya game da 'yanci, zai canza tunanin duniya game da adalci, zai canja tunanin duniya dangane da abin da ya shafi mutum da kewayen mutum da rayuwa da ma'anonin abubuwa gaba ɗaya. Zai ɗora mutum a saman track ɗin da ya dace da shi na zaman shi bawa a gaban mahaliccin shi. To shi ma wannan nazariyar da Iran take jagoranta, ita ma za ta canza tunanin bil'adama, za ta canza ɗabi'a shi, za ta canza aikin shi daga nan zuwa shekara 3. Don haka tsere ne ake na ƙoƙarin ganin an shata duniya. Shi yasa waɗanda suka fahimci inda aka nufa za a je, kuma zama suna burin yammatan cewa ba su son su ga tafiya addini ta ɗago, to za ku ga ba maganar gaskiya da adalci ko cin ko zaluntar Iran suke ba da aka yi. A su burin su kada Iran ta yi nasara, domin idan Iran ta yi nasara, to nizamin ta zai samu bakin faɗa kuma zai samu goya baya. To shine ba sa so. Don haka wannan shiru da aka yi zai yiwu daga wannan Juma'a 27 ga 24 ga watan 7, kafin nan da sati, to yammacin Asiya gaba ɗaya zai ƙara ya mutsewa, kamar yadda gabascin Turai zai ƙara ya mutsewa, domin suna son yadda wutar ta kunnu a Ukraine da Russia, to ta gama kunnuwa a yankin Larabawa da Iran, domin su tsallaka su dira a China, su ƙara kunna wani rikicin na Asiya mai nisa. Sai ya zamo Asiya mai nisa, Turai ta gabas, Asiya ta yamma, Afirka ta tsakiya da Afirka ta yamma da Latin da suka cika da ƙwaya, ko ina musiba, ko ina rikici ya kaure. Suna son su taka rikicin a matsayin lada su cimma burinsu, sai dai ta Allah ba tasu ba. Na haka mu ci gaba da addu'a, ana wayar da kan al'umma, ana mai da lamari a wajen Allah, ana ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran addu'an nasara, domin nasara ta nasarar duk wani mai addini ce, nasara ta nasarar duk wani rarrauna ce, nasara ta nasarar duk wani mai neman yanci da adalci ce. Fatanmu yadda wannan taragon na nasara yake ci gaba da tafiya, duk daga karnuka a gefe suna haushi, ƙarƙashin babban jagora hakimi arifi masani, to Allah ya tabbatar da wannan nasarar har ya zuwa ƙarshe, lokacin da makiya za su saduda su sallama a raunana su zamo sun samu yanci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.